Kina da ikon da zaki duk abin da yake so, amma ki sani doka ma tana da nata tanadin.
So amma ranka daɗe, shawarar da zan baka, ka ɗan ringa yawo da enough security saboda su ringa baka kariya.
Ni ba mutum ba ne mai wani girman kai, ni na ɗauki rayuwata daidai da kowa. Karka ga dan Allah ya kai mahaifina wani matsayi wai in dinga wani kafafa, wannan ba komai ba ne ba.
Mu da kuɗinmu, a wane dalili za a kama ta?
Tun farko da an kai zuciya nesa, ai da ba ta wannan sigar ya kamata a ce an biyo ba.
Yanzu menene abin yi? Aikin gama ai ya gama.
Me ya faru kuma, baba?
Kayan ɗan wanki ya taru ba a wanki ba. Ki ɗebo su ki wanke.
Waye ɗan uwan nawa kuma?
To Dahiru.
Amma ita Hawa ai yayarsa ce.
Gaskiya na yarda Hauwa, kin yi hankali kuma kin samu nutsuwa. Wai wanki kike min yau? Gaskiya na ji daɗin wankin nan da yawa. Daman wandan nan kin ga yana da layin fari haka, da Allah ki wanke shi sosai, ya ɗan yi datti.
Haba ya Ɗahiru, fi sabilillahi ka zo ka same tana ma wannan uban wankin, me kan ka gode mata sai ka ƙoƙarin ƙara mata aiki. Haba dan Allah.
Ni da zan ƙulla business da shi in samu miliyoyin kuɗi, ban ƙagara ba sai ke?
Ki sani ko a dalilin ki ma wani abu ya haɗa ni da shi?
Kamar ya?
Na zo wajenka ne, ina son zan yi magana da kai idan babu damuwa.
Zan je in yi tunani akan hakan. Inda yiwuwar mu ƙara ƙulla alaƙar, zan neme ki kawai. Kai dai bari kuɗin su gama taruwa, duk abubuwan da za mu yi za mu yi.